Ina masu neman haihuwa? Idan ka san ko kin san kana ciki ko kuma kun san wasu waɗanda suke neman haihuwa, to ku tabbatar kun tura musu wannan bidiyon saboda zai amfane su. A wannan bidiyon zai mana bayani kan abubuwan da ya kamata mutum ya sani da kuma abubuwan da ya kamata mutum ya aikata lokacin da ya fahimci yana da matsalar rashin haihuwa. But kafin mu je can, ya kamata mu san me matsalar rashin haihuwa, me infertility, kuma yaushe ne za a ce mutum yana da matsalar rashin haihuwa. So a harkar lafiya ana cewa ne kawai couple suna da matsalar rashin haihuwa idan suka cika abubuwa guda uku. Na farko, sun shekara ɗaya da aure. Na biyu, suna mu'amalantar juna akai-akai. Na uku, ba sa amfani da wani nau'i na kariya, bi ma'ana ba sa amfani da wani abu da zai iya hana su ɗaukan ciki. So idan aka samu couple sun cika waɗannan sharuɗan guda uku kuma aka zo ba su ɗauki ciki ba, to lokacin za a ce suna da matsalar infertility, wato matsalar rashin haihuwa. So masu wata 3, wata 4, wata 5 da aure kuma ku zo kuna damun kanku cewa ba ku ɗauki ciki ba, be calming down. Sai ku duba ku ga kun cika waɗannan sharuɗan gaba ɗaya. In baka cika ba, inda kuke da gyara sai ku gyara, sai ku jira zuwa shekara ɗayan ku gani. So idan aka samu couple suna da matsalar rashin haihuwa, wato infertility issue, sai su je asibiti. Kuma idan za a je asibitin, sai a je da mijin da matar, ba wai ɗaya zai je ya bar ɗaya ba, saboda matsalan ya yiwu daga matan ne, matsalan ya yiwu daga mijin ne. A wani lokaci yakan iya zama su duka suna da matsala ko kuma su dukan su da all okay. Sai su je asibiti a duba a gani. So daga nan za a binciko wa yake da matsala cikin su, a zo a addressing issue ɗin shi. So shawara a nan ita ce, idan aka samu matsalar rashin haihuwa, a daina saurin cewa ai matan ce ke da matsala ko kuma ai mijin ne yake da matsala ba tare da an je an tantance ba. Sa'annan ko an tantance, duk wanda yake da matsala, ba dalilin da za a dinga cewa wane yake da matsala, ana ta throwing abin a fuskan shi, saboda ba shi ya ja ma kanshi ba. Abu na gaba da nake so ku sani shine harkan infertility is stressful, yana ɗaukar lokaci. Ba abu ne da zaka je asibiti yau ka warke gobe ba, a'a, yana ɗaukar lokaci. Process ɗin ma yana ɗaukar lokaci kafin a gano ma ina matsalan yake, so sai mutum ya yi haƙuri. Abu na ƙarshe da nake so na yi magana kai shine duk wanda yake fama da matsalan infertility, yake fama da matsalan rashin haihuwa, ina gaishe ku, ina ƙara jinjina muku, sannan ku ƙara haƙuri. Abu mafi mahimmanci da ya kamata ku riƙe a zukatanku shine Allah ne ya ga dama ya jarabi mutum. Sa'annan akwai waɗanda ba su taɓa roƙon Allah ya ba su ‘'ya'ya ba, ga su nan da ‘'ya'yan, wasu ba su ma son ‘'ya'yan kuma Allah ya zo ya ba su. So kai da bai ba ba, ya san dalilin da ya sa bai baka ba. Saboda haka sai ka jira lokaci, amma ba dalili saboda baka samu haihuwa ba ka zo ka ta damun kanka har ka je ka jaza ma kanka wani matsalan da ya fi ƙarfin ka. Ku kuma mutanen gefe da ba ku iya gani ku ƙyale, sai a dinga jan baki ana yin shiru, ba ruwanka da matsalar wani. Kai ka haihu, wani bai haihu ba, matsalar ka ce, je ka ji da yaranka, shi ka bar shi ya ji da matsalar da yake gaban shi. Ku kuma waɗanda ba ku samu haihuwan ba, sai ku dinga duba rayuwanku. Duk lokacin da abin ya zo muku a rai yana nema ya dame ku, sai ku duba rayuwanku ga akwai abubuwa da dama da Allah ya muku waɗanda bai ma wasu ba. Akwai abubuwa da dama da Allah ya muku waɗanda bai ma waɗanda ya ba wa ‘'ya'yan ba, sai ku gode mishi. Amma ba kyau ka ta sa ma ranka damuwa. And abin da ya kamata ku riƙe wanda zai rage muku damuwan, ni a nawa tunanin, shine in ka tuna cewa duk duniya fa ba wanda zai iya baka ɗa sai Allah. To Allah da zai baka kuma bai tashi baka ba, to me zaka yi? Dabaran ka, ƙarfin ka, ba wani abu da zaka yi zaka je ka kwato ma kanka baby face sai lokacin da zaka samu babyn nan yayi. And wani lokacin ni a tunanina abin da zaka ƙara samun sauƙi shine ka duba worst case scenario ɗin. Abin da zai faru wanda ya fi komai shine ka zo har ka tsufa har ka mutu baka haihu ba. To dan ka tsufa ka mutu baka haihu ba, sai me? Haka Allah ya so ya gane ka. Baka da ƙarfi, baka da dabara. Akwai mutane da dama da suka tsufa suka mutu ba su haihu ba, kuma ba abin da ya same su, haka Allah ya so ya gane su. Wasu za su ma haihun, jinkiri ne kawai. To in baka yi haƙuri ba, me za ka yi? Abin da ba za ka iya ba ma kanka ba. Kuma lokacin da Allah ya tsara abu ya same ka shine best time ɗin da abin nan zai same ka. Allah ya samu dace.